Babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim.
Zinatu tsananin baƙin ciki ya sa suna baro gidan Sule ta rushe da kuka, don sai da ta daure wajen tausar kanta kafin su zo ɗin, don ta ga alamar idan ba haka ta yi ba tana ji tana gani sai dai ta ji labarin Yarima ya auri Amira, don ta yarda da zargin da Sultana ke yi a kan ba iya ƙunshi ya kai Amira gidan ba, ƙila asirin dai maganin farin jinin da ta sa a ranta cewar Hanne ta karɓa wa Amira tun tana yarinya, shi ya yi aiki a kan Gimbiyar. Habu kuwa sai masifa yake yana zagin Sule da cewa ai su taimaka musu ma za su yi, da zai hana Amjad auren Amira. Amma Sule da alama ba shi da rabon arzikin ne, idan Amjad ya dawo shi ma sai ya masa dole a kan ya haƙura kawai da Amiran. Zinatu kuwa da mayafinta ta goge hawayen da ke ta zubo mata, na zallar baƙin cikin rashin mutuncin da Sule ya mata, da kuma zulumin kar ta wayi gari ta ji labarin Amira ta kai inda take burin ta ga Sultana ta kai. Allah ya san zuciyarta bugawa zai yi. Ban san me ya sa ƙaninka ya yi min irin wannan tsanar ba. Yanzu meye laifin Amjad da zai ce ba zai ba shi auren Amira ba? Yanzu har a kan ya ba wa Amjad auren Amira gwara ya ba wa bare kenan? Kansa fa ya yi wa Hajiya. Don haka ki daina wani damun kanki. Idan Amjad ya dawo zan sake faɗa masa irin rashin mutuncin da Sulen ya mana. Idan yana da zuciya ai ya haƙura da Amiran, da na rasa ma mai ya gani a wajenta yake so, bayan ga 'yan mata nan birjik, yaran manyan mutane. Yanzu mai Amira za ta faɗa wa 'yar gidan ambasadan nan? Zinatu hawaye ta ci gaba da zubarwa. Habu kuwa ya rinƙa rarrashinta yana jin wani irin haushin Sule da nadamar ma zuwan da ya yi. Zinatu ranar ko baccin kirki ba ta iya yi ba, don duk abubuwan da ta so a ce Sultanar ce ta samu tun suna yara Amira ce kawai take samu. Ta bala'in kashe kuɗi da ƙwallafa rai a kan haɗa Sultana da Yarima, duk da wani zubin takan ji hankalinta ya kwanta idan ta tuna maganar boka a kan Yarima ba shi da matar aure sama da Sultana, don shekaru sama da 15 duk aikin da ya mata yana yi. Kawai ba ta san mai ya sa wannan karon zuciyarta ke cike da fargaba ba. Washegari da sassafe ya taso su je wajen bokan da Sultanar, don akwai ayyukan da take so ya mata, da su ne kawai zai saka ta ji sanyi a zuciyarta, don ta kasa manta wulaƙancin da Sulen ya mata, ta kasa manta rashin kunyar da Amiran ta mata. Sai aka samu akasi direba nasu bai zo ba, ta kuma kira wayarsa ya ce an masa rasuwa. Ba ta jin za ta iya tuƙi zuwa can. Duk ranta ba daɗi dai suka karya da yaran gaba ɗaya a kan dining. Habu kuwa na ta shigar da lissafi a laptop ɗinsa. Yaran lokacin duk sun baje daga falon, wasu ma sun yi waje. Yadda ya ga Zinatu ta yi shiru ya sa ya ɗago yana, Hajiya wai har yanzu ba za ki bar cire wannan abun a ranki ba? Hmm, Alhaji kenan. Ta ya zan iya manta rashin mutuncin da ƙaninka ya min? Yanzu fa gobe Amjad zai dawo mai za mu ce masa? Haƙuri za mu ba shi mana tunda Sule ya dage ba zai ba shi auren Amira ba. Ana dole ne? Zinatu girgiza kanta ta yi tana ai shi kenan. Habu kuwa ya ɗago yana kin san wannan ƙatoton gidan da ke kallon gidanmu da na ce miki ina zargin na wani ɗan siyasan ne, na mace ce. Ido Zinatu ta waro tana kana nufin gidan nan da ke kallon gidanmu na mace ne? Wallahi na mace ne. Dan ni kin san ina ta so na san waye mai gidan, dan irin masu kuɗin nan za ka so ka ƙulla alaƙa da su, ko don ta fannin kasuwancinka. To duk sai na ɗauka iya iyalin nasa ne suka riga shi tarewa, ko ƙila dai mai gidan ba ya ƙasar. Wallahi sai jiya wani ke faɗa min wai mace ce mai gidan, mijinta kuma wai ya rasu. Ke kin ga yacce yake lissafin kuɗin matar, ya ce mace ce kamar maza, wai yanzu haka ma gidajen manta a garin nan ba za su ƙirgu ba. Kai Alhaji yanzu gidan nan da kyawunsa ya dakushe kyawun gidajenmu mace ce mai gidan? Wallahi na mace ne. Ni dai na yi mamaki, ni ma da na ji wai mace ce ta iya ƙera irin wannan gidan. Ni yanzu ke za ki shishshige mata ki ga ko da kwangilar da za ki iya samo mana daga wajenta. Samha fa tana shiga gidan so nake ni ma idan an kwana biyu na shiga don hulɗa da irinsu akwai daɗi. Ai kuwa yanzu zan fake da Samha na shiga gidan, don zan so ganin ta wallahi. Murmushi Habu ya yi da ya ga yacce Zinatu ta ware ta hau hira, har tana sake fita waje ta kalli gidan da babu kamar sa a layin. Ai dole ma ta samu sabuwar ƙawa. Ta koma cikin gidan suka ci gaba da hira da Habu, har ya ƙarasa abin da yake yi ya fito don ya tafi. Yana fitowa da motarsa ya ga an buɗe gidan da yake saka shi ganin munin gidansa, don gaba ɗaya shekara guda kawai ya gina gidan, don gidajen mutane huɗu matar ta siye, aka baje shi aka tayar mata da ginin. Don a yacce ma ya ji labari a gurin maƙotan nasa da suke ba shi labarin ma ai mace ce ta siye gidajen nasu. Duk haɗuwa da tsarin gidajen haka aka baje aka tashi gini mai bala'in kyau da ya haɗiye miliyoyin kuɗi.
Kawai ya sa a ransa ko ma wace mai gidan mijinta ba ƙaramin gagarumin mai kuɗi ba ne. Kafin ya rasu ƙila a irin gadon da ya bari ita ma ta samu kuɗi haka. Samha da ya ga ta fito da wata yarinya da bata fi shekara 14 ba, ya sa ya tsaya don ya tuna Zinatu ta ce Samha na shiga gidan, ko ba a faɗa masa ba. Da alama yarinya ce ƙawar Samha. Ganin Samha na nuno motarsa yarinyar kuma da ke sanye da wani riga da siket, sai wani hula da ta saka ta kuma ɗan fi Samhan tsayi, ta saki murmushi suka nufo wajensa. Gilas ɗin motarsa ya zuge yana kallon su, har suka ƙaraso. Samha da ke riƙe da hannun yarinyar da ta yi zubi da irin baƙaƙen Turawan nan, ga ta da bala'in kyau, ya sa ya zuba wa yarinyar ido, yana jin ƙirjinsa na ɗan canza bugu. Don sai ya ga ta masa yanayi da wacce ya sani amma ya manta ko ma wace ce. "Daddy, ka ga ƙawata Immi. Immi, here is my dad." Immi kuwa ta ɗan rusuna ta gaida Habu da harshen Turanci. Habu kuwa ya amsa cikin sakin fuska yana ta so ya tuna wace yarinyar ke kama da cikin murmushi ya tambayi Samha da ƙawar taki ba ta jin Hausa ne? Ba ta ji Daddy, a shekarar nan fa suka dawo Najeriya, amma duk a ƙasar waje aka haife su Daddy, ba ka ga ƙannenta ba masu kyau 'yan biyu. Murmushi Habu ya yi ya tambayi Immi da murmushi kawai take ta saki da ya mamanta. Immi na ƙoƙarin magana ya ga wasu yara daga ƙofar gidan cikin shigarsu iri ɗaya kyawawa da su suka hau ƙwalla wa Immi kira. Kallon su kawai yake yana jin dama su ƙaraso don a rayuwarsa yana bala'in son 'yan biyu. Take suka tuna masa da Shamsiyya marigayiya da ya ta tunanin cikin jikinta na 'yan biyu ne, Allah bai yi za su rayu gaba ɗaya ba. Take yanayinsa ya canza, don idan har zai tuna Shamsiyya sai ya rasa mai ke masa daɗi. Da ido ya bi Immi da ta kwasa da gudu ta nufi cikin gidan. Wata da ke sanye da kamar yunifom ta zo ta ja hannun 'yan biyu. Immi ita ma ta bi su a baya suka rufe ƙofar. Bai ma san mai Samha ke faɗa ba saboda tunanin da ya tafi. Sai da suka shige ya ce wa Samha ta koma ciki, shi kuma ya ja motarsa ya tafi. Zinatu: Sultana, ki daina ɗaga wa kanki hankali, za ki fa auri Yarima, sai dai idan ba ni ce na haife ki ba. Tun muna yara Amira ke samun nasara a kaina Hajiya. Mafarkin nan da na yi da ta auri Yarima ni na faɗa miki sai ya tabbata. Yarinyar nan fa mayya ce kuma na lura ni ɗin ce ba ta so na taɓa finta da komai. Ina da wacce na samu take min bincike a kan gidan su Gimbiyar, duk halin da ake ciki na ba ta kuɗi a kan ta rinƙa faɗa min, in dai akwai maganar na san za ta sanar min da wuri, balle ma ba zan ma zauna zaman jira ba, na tabbatar don ni ma ban manta maitar yarinyar nan ba, za ta iya shammata ta. Gobe Asabar fari za mu ɗauki hanyar wajen Malam. Ni dai yanzu damuwata ina za ki ga Yarima ku samu ku haɗa ido da shi. Anya wannan kwallin nasa na aiki kuwa Hajiya? Gaskiya da iya kwallin nan da ya bayar ba na jin zai sa Yarima ya ji yana so na. Ya dai sake mana wani aikin. Da haka suka bar maganar zuwa gobe. Zinatu wajen yamma ta shirya cikin wani tsadadden doguwar rigarta, ta riƙe hannun Samha suka nufi gidan da ke kallon gidansu, don haka kawai ta ji ta matsu ta san matar gidan, don ta ƙulla alaƙa da ita, don tana son hulɗa da masu kuɗi. Ko da suka shiga gidan daga 'yan aikin da suka ci yunifom suna ta kai da kawowa ta san matar gidan ta kama ƙasa, don ko da ta zauna ta hau wurga idonta jikin manyan frames ɗin da ke jikin bangon falon, don so kawai take ta ga hoton matar, kafin ta fito. Duk da ba a ce masu komai ba dai waje ta samu ta zauna. Samha kuwa da alama ta zama 'yar gidan, don sama ta haye da gudu, ba ta ga wani abu mai kama da hoto ba sai frames ɗin surori, sunayen Allah da sauransu. Wurga ido kawai take ta ga ta inda za ta ga matar gidan. Sai da ta samu minti 20 a zaune tana ta ba wa idonta abinci, don banda kar ta yi ƙauyanci da ta ce ba ta taɓa shiga irin falon ba, in ka ɗauke falon Gimbiya da suka samu suka shiga da ƙyar. Motsin wata ƙaƙƙarfa da ke sanye da yunifom ya katse mata tunanin da take. Cikin harshen Turanci ta jefa mata tambayar ko madam ɗin ta san da zuwanta. Zinatu kuwa ta girgiza kai ita ma cikin harshen Turancin ta ce, a cewa madam ɗin maƙociya ce ta shigo don su gaisa. Matar kuwa ta girgiza mata kai akan madam ba ta fitowa wajen mutane sai tana da appointment da mutum, don haka ta yi haƙuri ba za ta samu ganin ta ba. Zinatu kamar za ta rushe da kuka haka ta ji. Ta miƙe jiki a sanyaye Samha ta sauko suka tafi. Suna fita ta hau tambayar Samha ko ta san matar gidan. Samha ta ce ita ba ta san ta ba, iya yaran kawai ta sani sai 'yan aiki. Zinatu kuwa ta ja tsaki har da aunawa matar zagi, don gani take wulaƙanci ne da ita, tunda sai tana da appointment da kai take ganin ka. A nan ta ƙara jinjina arzikin matar, tana shan alwashin nace mata har sai sun zama ƙawaye.
Hutu da jin daɗi da shekarun da ta ƙara ya matuƙar canza ta, ta tashi daga siririya ta koma 'yar duma-duma. Murmushi kawai take yi tana kallon laptop ɗin gabanta, daga lokacin da ta shigo har zuwa zamanta a falo, kallonta kawai take tana sakin murmushi. Sai da ta fita daga gidan ta rufe laptop ɗinta tana "Not so soon Zinatu, amma saura ƙiris." Zinatu washegari da sassafe suka ɗauki hanyar wajen bokan, tafiyar awa 2.5 ya ƙaraso da su wajen bokan. Zinatu kuwa ta gyara zamanta ta hau zayyana masa abubuwan da take so a yi mata. "Yarinyar nan tun tana ƙarama take ba ni ciwon kai boka. Duk wani abu da na so a ce Sultana ce take samunsa yarinyar nan ita ce take samunsa. Silar wannan ɗinki da ƙunshin da take suka yi kuɗi har take haɗuwa da manyan mutane. Ina so a yi min aiki a kanta, ta daina iya ɗinkin da ƙunshin, idan ta zo yi ta ji kamar za ta mutu. Sannan ina so a yi min aikin da za ta dawwama a gidansu ta fi ma mujiya baƙin jini. Ina so kuma a sake yi min wani aikin a kan Yarima, ya fito wuta-wuta ya auri Sultana." Bokan dube-dubensa ya hau yi na tsawon lokaci kafin ya fara magana yana, "Wannan yarinyar fa tana da addu'o'in tsarin jiki a jikinta, aiki a kanta za a sha wuya. Amma zan yi iya ƙoƙarina na ga abin da zan iya yi. Yarima kuma sai an samo mana gashin kansa za a masa aiki mai zafi da zai auri Sultanar, duk da ko ba a kawo gashin ba Yarima fa shi zai auri Sultana." Washe baki Zinatu ta yi kamar yacce Sultanar ta yi. Zinatu kuwa ta ce a duba mata dai ko dai akwai wani abu a tsakanin Yarima da Yariman ta faɗa masa zargin da suke. Boka kuwa ya gama dube-dubensa ya ce Gimbiyar kaɗai ke son Amira, amma Yariman kuwa ko a ƙafa aka aura masa Amira kwancewa zai yi, bai ga wani aure a tsakaninsu ba. Da farin ciki Zinatu da Sultana suka baro wajen bokan. Ko da suka iso wanka kawai Sultana ta yi, ta ci abinci, sallah kuwa sai da daddare ake haɗawa gaba ɗaya a yi. Ta ci kwalliya ta rambaɗa kwalli, ta fito da makullin motar Zinatu, don wani zubin da motar Zinatun take fita. Ta ɗauki hanyar wajen gadin ɗin da take haɗuwa da ƙawayenta wayayyu. Farin cikin da take ciki ya sa take jin ba abin da ya dace da ita sama da yau ta ɗanɗana zuƙar shishan da ƙawayenta ke ta mata kwaɗayi. Yau za ta fesa hayaƙin sama, don ta san ta zama sarauniya gimbiya.
Sule.
Hannun Gwaggo ya rungume fuskarsa caɓe-caɓe da hawaye yana "Gwaggo don Allah ki buɗe idonki ko sau ɗaya ne ki ga tasirin da addu'arki ta yi a kaina. Gwaggo don Allah ki buɗe idonki ki ga abin da Rabbi ya min. Gwaggo ki buɗe idonki ki ga wai ɗan sarki ke son auren Amira. Amirar da kike yawan yi wa addu'a wai ita yaron sarki ya zo neman aurenta Gwaggo." Kuka kawai Sule ke yi don har yanzu gani yake kamar a mafarki motoci suka yi fakin a ƙofar gidansa da rakiyar dogarawa da manyan mutane, wai sun zo neman auren Amira. Duk yacce abubuwa suka wakana gani yake yi kamar mafarki yake, har sai da suka tafi da ya amsa da ya ba wa Yarima auren Amira. Suna tafiya ya yi sujudu shukur. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya fito ya nufi tasha ya ɗauki hanyar garin Katsina. Don duk da Gwaggo ba ta iya magana ita zai sanarwa wannan abin farin cikin. Hanne kuwa ya baro ta a can ɗaki tana ta rizgar kuka. Amira kuwa kamar ma dai ɗan gajeren suma ta yi na wucin gadi. Ya Ibrahim kuwa yana daga can gefe yana ta rafka hamdala, don ya san ba iya Sule ne ya warke ba har shi ƙila ta silar Sulen zai yi arzikin, don ya san Sule ba kamar Habu yake ba. Ihun da Sule ya sa da wallahi ta motsa hannunta Ya Ibrahim, ya sa shi miƙewa da gudu ya nufi wajen da Gwaggon ke kwance, Sule na ƙanƙame da hannunta. Ya Ibrahim ƙurawa Gwaggo ido ya yi da ke kwance kamar yacce ta kwashi shekaru ɗin ba motsi. Abinci da sauran abubuwa ta dirif ake ba ta. Ba ta kuma taɓa motsawa ba. "Gwaggon ce ka ga ta motsa hannunta?" "Wallahi ta motsa Ya Ibrahim, ta motsa hannunta." Sule ya ce yana ƙara ƙanƙame hannun Gwaggon cikin tsananin farin ciki, tamkar har Gwaggon ta samu sauƙi. "Zan so Gwaggo ta ga arzikin da ya shigo gidanmu. Zan so Gwaggo ta ga ni'imar da Allah ya mana Yaya Ibrahim. Ya kamata mu sa a yi mata sauka mu ƙara dagewa wajen addu'a." "Ana yi Sule, sai dai a ƙara, Allah ya tashi kafaɗunta." Haka suka zauna a gaban Gwaggon suna ganin kamar za ta ƙara motsawa. A ranar a ɗakin Gwaggon suka kwana suna hirar bikin Amira da suke ganin kamar a mafarki. Don Sule har lokacin gani yake za a iya tashinsa a ce mafarki yake yi. Bai san akwai wasu masu kuɗin da suka san darajar mutane har suka san darajar talaka ba sai yanzu. Don ya ɗauka duk masu kuɗin halinsu guda ne, lura da abin da su ma gidansu Sahar suka yi, na ƙwarya ta bi ƙwarya, wanda tun a lokacin ya ji duk masu kuɗin sun fice masa a rai. Addu'ar miji na gari kawai yake yi wa Amira, don ya san in dai ta samu nagari shi kenan, tana da abin da za ta rufa wa kanta asiri.
Sai ga shi zuri'ar Sarki Maje sun ba shi mamaki, duk da suka zo ɗin ya nuna musu shi fa talaka ne tukub. Zai hau bayani sai ya ji wani a cikin manyan mutanen ya dakatar da shi, a kan sai da suka san ko shi waye kafin suka zo nema wa Amira auren Yarima. Sai da suka san komai a kansa. Tarbiyyar da ya ba wa Amira kawai da natsuwarta ta siye zuciyarsu. Ai wanda ya gaji arziki ba ya dagewa a kan sai gidanku na da arziki za a aure ka, su nasabar mutum suke dubawa. Kai kawai ya ringa gyaɗa musu, don sun fa kashe shi da mamaki. Daga zuwa tambayar da bayarwar da ya ce an yi, haka aka rinƙa ajiye jakunkuna suka miƙe da maganar dawowar da za su yi za su zo da komai nasu, ba ɓata lokaci. Kuma an nemi da a ɓoye neman a bayyana samu, don ba a so mutane su san wa Yarima zai aura, saboda yadda mutane da yawa ke son su ga su suka samu damar da Amiran ta samu. Sai ya ji kamar sun shiga zuciyarsa, don shi ma ba zai so a san wanda Amira za ta aura ba, duk da ya san idan Allah ya ce sai an yi sai an yi ɗin. A ranar haka ya kwana sallah da godiya ga Rabbi mai yi a lokacin da ya so, don ko a mafarki aka ce wai 'yar cikinsa za ta taka irin wannan matsayin ƙaryatawa zai yi. Kafin ya tafi ya ɗauko kuɗin da Amira ta je ƙunshi gidan sarkin da duk ba su taɓa ba, ya danƙa wa Yaya Ibrahim, don ba ƙaramin kuɗi suka ajiye ba daga zuwa tambaya. Hanne, faɗar kukan da ta sha ɓata baki ne, don daga ita har su Amiran kuka suka sha suka gode Allah. Hanne kukan ban zata ba, farin ciki da komai take yi. Ita kuma Amira sai ta kasa gane mai ya saka ta kuka, don ba ta ma san mai take ji ba a lokacin. Gani take tamkar mafarki take yi, wanda sai da ta kai da shiga IG ɗinta ta yi searching ɗin sunan Yarima da rabin followers ɗinsa 'yan mata ne, gani take ba ita Amiran ake nufi ba, don da a ce ya ganta sosai ba yacce ma zai ce yana son ta, don idan a kyau da aji ne 'yan matan da suke rububin son sa sun dame ta sun shanye. Manyan 'yan mata yaran masu kuɗi, ba ita da take lungu take zuba ƙunshi da ɗinki. Banda Sule da bakinsa ya ce mata an ce Yarima ne ya ganta ya ce yana so, da ta ce ƙila Gimbiya da ta yi wa ƙunshi ce ta so ta haɗa auren, da mutuncinta ya zarce tunaninta. Sam ba ta yarda wai da gaske ba ne ba, gani take kuskure aka samu, don abu ne da take ganin kamar da wuya, shi ya sa ba za ta saka ma rai ba. Yau da tana da dama da Amjad za ta aura, da sonsa ke manne a zuciyarta har lokacin, don a kansa ta fara sanin so, amma ta san sai dai su yi haƙuri, don bala'in tausayi yake ba ta. Ba ma ta iya buɗe texts ɗin da yake tura mata, don ta san karya mata zuciya zai yi. Kafin ma a kawo kaya sai ga saƙo daga gidan sarki, a kan Sule ya zaɓi a gyara gidan ko kuma su tashi su koma wani gidan. Sule kuwa ganin daga gidan sarki aka zo ya sa ya ce sai dai a gyara gidan, don shi da ta shi ne ma da an bar masa gidansu haka, don shi bai ga aibin gidan ba, balle abin gyara. Abinka da kuɗi, sai ga shi sun kawo ma'aikata da za su canza fasalin gidan. Hanne kuwa hakan da ta gani ne ya sa ta tattara su Amira suka koma gidansu, shi kuma Abba Sule sai ya koma tsohon gidan Gwaggo, don gyaran da ake ba na wasa ba ne ba, abinka da masu kuɗi. Hanne a zaune a ɗan tsakar gidansu da bai fiye girma ba, tsaftar da gidan ke da shi ya sa gidan yin kyau. Tana zaune kusa da mahaifiyar Shamsiyya, tana ɗan mata fifita. Mahaifiyarta kuma na can wajen kicin, suna ɗan taɓa hira. Amira kuwa na can cikin ɗaki tana waya da Yariman da ta kasa ko da furta eh, don ta Truecaller ta gane shi yake kiranta. Sai da ta yi da gaske ƙirjinta na dukan uku-uku ta iya ɗaukar wayar. Bayan gaisuwa ba ta iya magana ba, don shi ma maganar tasa ɗai-ɗai yake yin ta. Sai a lokacin ta tabbatar da shi ɗin ne dai aka zo nema wa aurenta. Muryar Amjad da ta ji a tsakar gidan ya sa ta miƙewa tsaye. Murya na ɗan rawa ta ce wa Yarima tana zuwa, za ta yi wani abu za ta sake kiransa. Zinatu. Hannun Amjad ta riƙo da ke ƙoƙarin yin waje bayan ta sanar masa zuwan da ta yi gidan su Amira. Sule ya dage a kan ba zai ba shi auren Amira ba, don Amjad ko minti 20 bai yi da dawowa ba ya fara tambayar ta yadda suka yi. Zinatu kuwa ta karanta masa yadda Sulen ya yi musu rashin mutunci, wanda da biyu ta yi, don Amjad ya tsani Sule da yake ganin mutuncinsa, da a kansa wani zubin ya gwammaci ɓacin ranta a kan nasa, da ya barin kuma za ta so ya sake komawa gidan su Abba Sulen, ko Allah zai saka su ba shi Amiran da ta tanadar wa abubuwan tashin hankali idan har ta auri Amjad ɗin. Don da dai Amira ta auri Yarima da ta ji hankalinta ya kasa kwanciya har lokacin, gwara ta auri Amjad.
Ni ban san mai yasa Sule ba ya so ya baka aurenta ba. Babu yacce ban yi ba, a ganina ka haƙura kawai ka karɓi auren Jawahir ɗin. Abba Sule ba zai hana ni auren Amira ba, tunda ya ce min sai ya ga kin taka ƙafarki kin je gidan da kanki zai yarda da cewa kin amince da aurena da ita. Zan je gidan da kaina na ji, don Alhaji shi ma ya ce min kin je. Sanin da na yi wa Abba Sule ba ya magana biyu, ya kamata ya ba ni auren Amira. To shi kenan Amjad, je ka ka dawo, amma Sule kam da wuya ya baka aurenta, don ya dage wai sai wanda ya fi ka arziki ma zai ba wa Amiran. Amjad bai ce komai ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.